Vladimir Putin ya bayyana cewar Rasha ta shirya tsaf domin fara aikawa da hatsi Afirka. Fitan hatsin Ukraine ya fuskanci ƙalubale tun bayan da Rasha ta sanar da dakatar da yarjejeniyar fitan hatsin da aka kulla da ita a baya.
In the next 3 to 4 months to provide Burkina Faso, Zimbabwe,
Wakilin BBC ya ce watanni 3 zuwa 4 daga yanzu Rasha za ta samar da hatsi a Burkina Faso da Zimbabwe da Mali da Somalia da Afirka ta Tsakiya da kuma ƙasar Eritrea, wanda yawansa ya kai tan 25,000 zuwa tan 50,000. Yayin taron Rasha da ƙasashen Afirka a Afirka ta Kudu, Mr. Putin ya ce ƙasar za ta sami amfanin gona mai yawa a bana, a don haka Rasha za ta yi amfani da wannan dama wajen samar da abinci ga ƙasashe mabukata a cikin yanayi mai sauƙi. Babban bankin Turai wato ECB ya sanar da samun riba mai yawa a karon farko bayan shekara ta 2001. Bankin ya bayyana cewar duk da wannan riba, ana sa ran hauhawar farashin kayayyaki zai ƙaru sakamakon ƙarin farashin kayan masarufi da kashi 5.5 a ƙasashen Turai. Labaran duniyar na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Koriya ta Kudu na cewa Koriya ta Arewa na gudanar da wani faretin soji domin bikin cika shekaru 70 da kawo ƙarshen rikicin Koriya. Tawagar Rasha da China ta halarci Pyongyang domin gudanar da bikin. Gidan talabijin ɗin Koriya ta Arewa ya nuna hoton shugaba Kim Jong-un yana nuna wa wato ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu makaman ƙare dangi da kuma samfurin wasu jiragen yaƙi marasa matuƙa. Kafafen yaɗa labarai sun bayyana cewar Mr. Shoigu ya sanar da aniyar Moscow ta ƙara ƙarfin fannin tsaronta. Ɗaruruwan mutane sun rasa mahallansu a Pakistan bayan ɓallewar ruwa daga kogin Punjab wanda ya mamaye garuruwa 50. Mahukunta sun bayyana cewar za su gina shingen da zai hana kwararowar ruwa tsakanin kogin Chenab bayan sun tsoratar game da sabuwar ambaliyar ruwan a cikin kwanaki masu zuwa. A ranar Laraba wasu 'yan mata huɗu suka rasa rayukansu bayan saukar ruwa mai ƙarfi tare da iska a lardin Balochistan. To ƙarshen labarin duniyar kenan.
To madalla, a gaishe ki Zulaiha Abubakar. Yanzu kuma sai rahotanni. Za mu soma daga Jamhuriyar Nijar, inda jam'iyyun siyasa suka fara mayar da martani kan juyin mulkin sojoji na cikin daren jiya Laraba. Jam'iyyar PNDS Tarayya ta shugaba Mohamed Bazoum ta ce ba za ta yarda ba. Za ta yi gwagwarmaya har sai ta da mulkin demokuraɗiyya a ƙasar, ko da yake jam'iyyun adawa na cewa har yanzu ba su da ta cewa kan wannan batu. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Sojojin da suka karɓi mulki, waɗanda suka kafa Majalisar Kiyaye Zaman Lahiya ta ƙasa CNSP ta hanyar kifar da zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum wanda ya hau mulki a shekarar 2021, sun zayyano batutuwan da suka hada da taɓarɓarewar yanayin tsaro da na tattalin arziki da ma na zamantakewa daga cikin muhimman dalilan da suka kai su ga ɗaukar wannan mataki. Sai dai tuni 'yan siyasa suka fara bayyana ra'ayoyinsu game da wannan juyin mulki da ma dalilan da suka bayyana. Jami'ar PNDS Tarayya mai mulki ta shugaba Muhammad Bazoum, ta bakin babban kakakin ta Iro Sani, cewa ta yi bata lamunta da hakan ba.
Ba a amince da su ba, kuma ba za a yarda da su ba, ba ta ƙare ba. Al'umman mu ta Nijar za ta tashi tsaye tsayin daka ta yi gwagwarmaya da waɗannan su waɗanda suna tsoron 'yan ta'adda, amma sun zo su gwada ma 'yan Nijar bindiga, alhali 'yan Nijar su suka sai masu bindiga da kuɗin lanhonsu suka ba su don su kare mutuncinsu. Sun kasa kare mutuncin 'yan Nijar, shi ne suke zo yanzu su zo su yi unhwani da bindigar da 'yan Nijar suka sai masu don kuma su wulakanci 'yan Nijar.
Sai dai a cewar Habibu Kana Kadaure, shugaban jam'iyyar SDR Sabuwa kuma kakakin gungun jam'iyyun adawa, ga halin yanzu suna sa ido ne suna kallo kafin su san matsayar da za su ɗauka.
A matsayinmu na 'yan adawa, kai tsaye yanzu daga jiya dai har zuwa yau babu wani ra'ayi ko ta shawara wanda muke iya ba da bisa kan wannan lamari, bayan mu ɗauki lokacin saurara mu ga wacce mahita ce a dakwai tsakanin su su masu jayayya. Lalle abin da kenan yana faruwa, A matsayinmu na 'yan ƙasa, dole ne abun ya dame mu, saboda ba wanda yake son a ce ƙasar shi tana cikin tashin hankali ko cikin jayayya. Lalle wannan gwamnati na Bazoum Muhammad, mu muna cikin wanda suka yi suka shi suka ta musamman cewa ya kasa kawo zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar, ya kasa samun jituwa tsakanin 'yan Nijar, kuma ya kasa ba ƙasar mu damar ta ci gaba yanda ya kamata. Amma yau wannan abu da ya faru, mu a wajen mu abu ne wanda ya kamata a ce ya zama horo ko kuma ya zama jan hankali zuwa dukkan wani mai iko wanda yake tsammanin ikon shi baya kariya.
Ko da yake kakakin jam'iyyar ta PNDS Tarayya Iro Sani ya kara da cewa za su yi gwagwarmaya har sai sun ga abin da ya turewa buzu naɗi.
Abu ne ya zamanto yanzu ai ba na arziki ba ne. Saboda haka babu wani abu sai zanga-zanga, sai gwagwarmaya. Nijar ɗin nan tamu ce mu duka. Saboda haka duk wani wanda ya nuna yana iya ya ware waɗansu cikin 'yan Nijar, ya jawo makanshi, ya jawo makanshi rikici, kuma ya jawo ma ƙasar Nijar rikici, ya jawo ma dangin shi rikici. Saboda haka mutane su zo a zamna lahiya, a gina ƙasa.
Majalisar Kiyaye Zaman Lafiya ta ƙasa CNSP ta fitar da wasu jerin sanarwoyi guda biyu, da a cikin sanarwa ta farko ta yi kashedi ga ƙasar Faransa bisa keta dokar rufe iyakoki, inda sanarwar ta ce wani jirgin sojin ƙasar Faransa ya sauka yau kinnan da misalin ƙarfe 6 na safe a hilin saukar jiragen sama na Yamai. Sai sanarwa ta biyu da ta dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To madalla, domin jin yanayin da ake ciki yanzu haka a Nijar ɗin, kai tsaye muna tare da Ciman Ila Yusufu. Cima. Hello Cima, tana tare da mu? To ina ga Cima ta ko matsalar layi, nan gaba a cikin shirin zamu sake komawa gare ta. To anan kuma al'ummar Nijar mazauna ƙasashen ƙetare ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da wannan juyin mulki, kuma galibin su na nuna rashin jin daɗi da dacewa, inda suke ganin irin wannan juyin mulki na mayar da ƙasa baya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Daga cikin al'ummomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a ciki da wajen ƙasar, yanzu haka dai wasu na murna, wasu kuma na kokawa kan wannan lamari na juyin mulki da ya faru. Ta haka ne na ji ra'ayin wasu 'yan ƙasar ta Nijar mazauna ƙasashen waje. Wannan malami dai daga ƙasar Amurka ga abin da yake cewa game da wannan juyin mulki.
Ya kamata a ɗauke su, a amshi kuɗin talaka gare su, kuma a musu a hukuncin da ya kamata. Saboda gaskiya sun takura ma talaka, sun ɗauki kuɗin ƙasa suna a wasa da shi game yadda suke so su da iyalansu. In ka dube su sai ka ce Nijar babu yunwa, babu talauci. To ni nan ne nake so soja gaskiya su yi ƙoƙari su hidda ma mutane takaici, kuma su yi ƙoƙari su samo ma talakawa hakkin su, su hukunta da wayanda suka saci kuɗin nan.
A nahiyar Afirka, wasu 'yan ƙasar ta Nijar da ke zaune a Najeriya ga abin da suke cewa.
Sunana Dr. Aminatu Abdulkarim Muhammad, mazamniyan diaspora Najeriya, Abuja. Gaskiya wanga abin da ya faru, mu kan 'yan Nijar mazaunan Najeriya mun yi Allah wadai da shi, kuma ban mu ga dalilin yin shi ba, saboda duk abin da ake da buƙata a Nijar wanda shugaban kasa zai yi, babu inda Bazoum ya kasa, kuma ba a taba yin shugaban kasa adili ba wanda talakawa ke so, jama'a ke so, yake son kasarsa, yake kyautata ma kasarsa kamar President Bazoum Muhammad ba. Don haka wanga abun ya wuce maku, wanga aikin criminal ne. Talakawa na son Bazoum. Bazoum yana kwatanta adalci. Bazoum yana share ma 'yan Nijar hawayensu. Ba su taba yin kuka da shi ba.
Sunana Idris Muhammad, Abuja, ni ne shugaban PNDS Tarayya reshen Abuja. Mu 'yan Nijar baki ɗaya muna bakin ciki da abin da yake faruwa a ƙasar mu. Zamanin da muke ciki zamanin demokradiyya ne, zamanin ci gaba. Ka duba ƙasar mu yadda ta ci gaba. Wa'annan bayin Allah suka maida mana hannu agogo baya. Muna kira ga babban murya ga wa'annan mutanen da suke riƙe da shugabanmu da sake shi. Shugaba Bazoum Muhammad mu shi muka sani, shi ne zababben shugabanmu. Wannan zamani ne da demokradiyya, ba mu bukatan Mulkin soja. Muna kira ga wa'annan mutane su suke mana babanmu wanda muke hasashen cewar shine zai kawo mana ci gaba.
Sunana Halilu, sarkin baki na daular Gobir. Ni ganin na kai wanga juyin mulkin da sojoji suka yi kama shine ma za a cewa ya yi zaman ma Nijar alheri, tunda duk wanda a cikin ƙasar nan ya gano da irin matsalolin da ake fuskanta da cece-kuce da rashin tsaro da wani talauci da ke damuwan mutane da abubuwa dai ga sunan, wanda mu dai a matsayin mu na wanda muke da wajen shekara 60 duniya ko gaban mu dai duka aka fara mulkin demokrasiya, gaskiya ban mu saba da ganin wannan.